A ziyarar da Premier Radio ta kai kasuwar kwaɗin da ke kasuwar 'Yan Lemo a ƙaramar hukumar Kumbotso, na iske matasa da dama da ke cin abinci a kasuwar. A hannu guda kuma, kasuwanci na ci gaba tsakanin ƙabilu da suka zo sarin kwaɗin a kasuwar da kuma masu lodawa a kan motoci.
Magana ta to an gaya muku haka.
Duk wanda ba zai yi ba, wancan ɗin da ya sha.
Chairman, you dey survey am. Anything wey you talk, you talk.
Saboda kwado na loda ba fata ba. Saboda kwado na loda ba fata.
Kasuwar kwaɗin dai ta zama wata cibiya da ke rarraba kwaɗin zuwa sassan ƙasar nan daban-daban, musamman wasu daga cikin jihohin Arewa da kuma kudancin ƙasar nan irin su Benue da jihar Ebonyi da Calabar da Port Harcourt da Ondo da jihar Oyo. Kuma ana samun kwaɗon ne daga jihohi irin su Maiduguri, Bauchi da jihar Zamfara da wani ɓangare na jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Chadi. Kamar yadda mai magana da yawun ƙungiyar 'yan kasuwar kwaɗi na jihar Kano, Malam Aliyu Abdullahi, da ya shafe sama da shekaru 20 yana wannan sana'a, ya shaida mini a tattaunawarmu da shi.
Yanzu akalla a ƙasar na kai kamar shekara 25 haka ko 24 ina wannan harkas. Su da haka kaga a lokacin ma zan iya ce maka ba mu huce kamar mutane nawa zan ce maka ba a cikin Hausa a lokacin nan mu huɗu ne a lokacin, mu uku ne gaba ɗaya ƙabilu ne su suke wannan, sai Idoma. To daga baya kuma mu nan muka zo nan, a nan ɗin dai muna kallon su dai mu da muna magana abin ake gaya mana ai ba haramun ba ne ba, sai kuma muka je muna da sha'awar mu yi wannan kasuwancin. Eh, ni PRO, kamar ni PRO a lokutan kusan mu ne kaɗai zan ce maka Hausa waɗanda suke cikin wannan gurin haka.
Cinikin kwaɗin da ƙabilu suka mamaye shi da farko, yanzu haka dai Hausawa sun karɓe shi a cewar Aliyu Abdullahi, kuma ana samun ƙaruwar Hausawa da ke cin kwaɗin a gidajensu, wanda hakan ya sa na tambaye shi ko hakan ba wata dama ba ce da matasa da mata a gida za su iya kiwon kwaɗon kamar yadda ake na kifi.
To amma me abincin da zaka ba shi ya ci ya rayu, ai shi ba komai yake ci ba. Kwaɗo baya cin wa shi, kwaɗo ba zai ci maka wannan abincin ba. Abin da kwaɗo zai ci maka yana amfani da abu mai rai ne, baya cin mushe. Kwaɗo baya cin mushe. Tana ma ina ma zai zo magana tana ba magana tana, sai dai ƙwari haka dai zai danganci kamar ko kunama haka ko ƙwaro haka ko kamar ko kyankyaso ko ƙwaron da ya fi kyankyaso fara ko wani menene dai, duka dai wasu dai abubuwa dai wanda ya zamanto suna da rai zai ci. Ko da su wa'annan abubuwan ne mushen su ya gani ba zai ci ba, shi suna raye ba zai ci ba. Kaga zai yi wahala kiwon sa a gida.
Kasancewar jinsin kwaɗi na da dama, Abdullahi ya ce akwai wani launin kwaɗo mai guba wanda da sun gan shi suke gane shi, kuma ba a ci ko sayar da shi a kasuwarsu.
Wannan shi daban yake, za ga jikinsa ma da wasu kuraje haka, shine wanda za ga yawancin kaman ko maciji haka ko damo haka, yana mutane da suke magana ana samun dafi a jiki, zai iya kama jikinsa haka yana dan goga haka. To wannan yan ƙananan haƙoran da yake goga bayan fata suna ga wani farin ruwa yana fitowa. Wannan farin ruwan da yake fita shi suke cewa shine mutane ke kiransa da dafi. Ko da kura ce ta ci wannan kwaɗon sai ta yi amansa, ba zai ciwu ba. Ko shi macijin da ake cewa yana cin kwaɗon dan dafi baya ci, sai dai a riƙe shi ya gogi wannan bayan nasa, wannan farin ruwan ya fito, ya tsotso abin da ya tsotsa a jikinsa ya bar shi ya tafi.
Ishaq Mustapha guda ne daga cikin waɗanda ke cin abinci a kasuwar, ya ce suna samun ƙarin mutane da ke shiga kasuwancin kwaɗon a kulle yaumin, kuma iyalinsa ma sun saba da cin kwaɗin da ya ce ya fi kifi daɗi nesa ba kusa ba.
Akwai na 3,000, akwai na 2,500, akwai na 2,000, akwai na hawa hawa ne, akwai waiwai, akwai medium, akwai special.
Ya mutanen Hausa suna zuwa suna?
Mutanen Hausawa mu sosai makuwa. Dan yawan mafi yawanci ma masu kamo shi Hausawa ne.
Ya ɗanɗanon sa yake a baki?
Na ga maka ɗanɗanon sa wallahi yafi na kifi daɗi, saboda Allah ya halicce shi da maginsa da ɗan gishirinsa. Wallahi in ka fara tauna da ka san ka sa dambun nama haka zaka ji tumus tumus bakinka.
Wani abu da ke jan hankalin masu sayan kwaɗin shine arharsa idan aka kwatanta shi da kifi ko nama, inda farashin ke kamawa tun daga naira 700 tsinke guda har zuwa naira 3,000 gwargwadon girmansa. Ko ba komai dai, samuwar kasuwar na tabbatar da samun ƙarin ayyukan yi ga ɗaruruwan matasa. A gefe guda kuma sauƙi ne ga waɗanda ba za su iya sayan kifi ko nama ba. Kasuwar kwaɗin dai za ta iya fin haka bunƙasa idan da gwamnati za ta taimaka da sabbin dabarun kiwon kwaɗi ko kuma samar da irin kwaɗin nan 'yan wuri da ka iya girma cikin ƙanƙanin lokaci. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.